الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya yana faɗa mana cewa lokacin da ya yi nufi zai halicci Annabi Adamu ya sanya shi khalifan shi a bayan ƙasa, sai ya sanar da mala'iku. Mun dai tattauna wannan magana a karatunmu da ya gabata da kuma a hukunce-hukunce da suke naɗe a cikin wannan aya, wanda malaman fiƙihu da sauran malaman fannoni kowanne sun fahimci abin da suka fahimta a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yana ce Allah ya ce wa qala rabbuka, katina ya rasulullahi, ka ambata lokacin da Ubangijinka ya ce lil mala'ikati, ga mala'iku, inni ja'ilun, haƙiƙa ni zan sanya, ni mai sanyawa ne, khalifatan, wani khalifa, fil ardi, a bayan ƙasa, shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Da ya gaya musu haka, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, shin ya Ubangiji yanzu zaka ɗauki wata halitta ka kai bayan ƙasa kuma ka bata matsayi mai girma na halifancinka, amma alhali ayyukan da mutanen nan za su, ayyukan da halittar nan za su yi shine wasu daga cikinsu za a samu barna daga wajensu da zubar da jinanai. Suka tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala wannan, suka yi itirabi akan zancen. So duka dai karatun baya don mun yi maganganu da yawa akan abin da ya shafi shi maganganun da su kansu, abin da mala'ikun suka faɗa, menene dalilin su, me Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su ansa da sauransu dai gabaki ɗaya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce inni a'lamu ma la ta'lamun, haƙiƙa ni na san abin da ba ku sani ba cikin halittar Annabi Adamu. Wato dan muka ɗauki halittar Annabi Adamu, za mu ga ayoyin sun ba mu labari, za mu iske gaba cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu, sai ya sanya shi aljanna, ya aje shi aljanna, sai ya ce nan ne gidanku, ku dawwama hankalinku kwanci, ba ku da damuwa, komi ku yi. Amma kuma abin mamaki, daman tun lokacin da zai halicce shi sai ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, halifa na ne a bayan ƙasa, ba aljanna ba, a bayan ƙasa. So da haka akwai abubuwa da yawa da za mu kalla a nan. Zahiri za mu ga sabo ne ya fidda Annabi Adamu daga aljanna, ko haka duk ake karantawa, dan haka ayoyin suka zo. To amma kuma haƙiƙar abin za mu iske, to kuma wannan saɓon menene natijar shiga baki ɗaya? Shine a sauko Annabi Adamu zuwa kan doron ƙasa daga aljanna. To wannan saɓon da ya sabbaba saukar da Annabi Adamu zuwa doron ƙasa, ƙudura asali mai ta rubuta, dama Allah ya ƙaddarci Annabi Adamu halifa ne a bayan ƙasa. To me zai kawo shi zuwa bayan ƙasan nan? Sabo. So akwai abubuwa da yawa waɗanda ake kallo a cikin lamarin Allah dai babu tambaya, la yusalu amma yaf'alu ko wa hum yusalu, la ko la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Allah ba a tambayar shi akan abin da ya aikata, sai dai shine zai tambayi bayi. So akwai dai maganganu da yawa wanda in mun tafi cikin karatun wala Allah za mu ɗan yi isharorin su. Inni a'lamu ma la ta'lamun, Allah ya ce musu ni na san abin da ku ba ku sani ba.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. To, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu, bayan duk sun gama maganan da suka yi da mala'iku da yanda halittar Annabi Adamu ta faru, wato ba lokaci da za mu fassala bayanin dalla-dalla saboda muna so mu ɗan yi gudu cikin kwanukan da suka rage mana. Lokacin da za mu aje karatun ya gabato sosai, sau da haka ba a buƙatar a fassala ƙissar halittar Annabi Adamu da ya aka yi, ya aka yi, duk ba buƙatar wannan. Inda Ƙur'ani ya ƙetare maganan yadda ya halicce shi, mu ma za mu ƙetare. In ya so a wasu halƙoƙin Allah ya ba da iko wata rana za a iske wannan. Kuma daman dai abu ne da ya riga ya yalwata bayanin shi a wurin malamai, ko ina akwai bayanan shi. So Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci Annabi Adamu sai ya kawo shi gaban mala'iku. Da ya kawo shi gaban mala'iku, ya tara mala'iku, ce to ga halifan da na halitta, wannan shine halifan nawa, ɗan adam ne, a halittar ɗan adam kenan. Da ya zo zai nuna wa mala'iku sharafar Annabi Adamu da darajar da yake da ita, bai nuna musu darajar shi akan komai ba sai akan ilimi. Ba kyawun halitta ba ce ya nuna musu, ba dukiya ba ce ya nuna musu, ba yawan ibada ba ce ya nuna musu, ba komai ba, ilimi ne. Saboda shi ilimi matuƙar za a yi jagoranci, to ilimi ne ake so ya zama a matakin farko. Sufa babba wadda aka fi buƙatar ta ga jagora shine ilimi. In ya so, in ya samu ilimin sai kuma ya aiki da ilimin, to shikenan ya zama jagora. Amma matuƙar aka samu jagoranci da jahilci, ba za a yi jagoranci mai kyau ba. Shi ya sanya ko kissar a wancan sarkin can da Allah Tabaraka wa ta'ala ba da labari na Bani Isra'ila ko, suka ce anna yakun lahul mulku alaina ko wala yuta sa'atan min al-mali wa nahnu ahqqu bil mulki min wala yuta sa'atan min al-mali.
ونحن أحق
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa annabi ne faɗa ko yake cewa ai haka lamar ai shi Allah, inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Allah ya zaɓe shi, ya zaɓe shi akan ku, kar ku damu, kawai wannan zaɓi ne na Allah. Bari walam yuta sa'atan min mali, wannan ba shine ma'auni ba. Kaga su ma abin da suka ɗauka ma'auni dukiya. Allah ce ba shi ba ne ba. Allah ya zaɓe shi, da ya zaɓe shi sai ya ƙara masa yalwa. Na farko shine fil ilmi, sai ya ƙara masa yalwa fil jismi. So da haka idan aka samu ilmi, labudda kuma shugaba ya zama lafiyayye. Wannan basatan fil ilmi da kuma fil jismi, lafiya ce da nagarta na jiki, wato yana da ƙarfin da zai iya yin jagoranci. So da haka ma'auni a cikin shugabanci kawai shine ilimi, shine ilimi. Annabi Yusuf alayhi salatu wasalam, wani zai ce to ya aka yi Annabi Yusuf alayhi salatu wasalam shi ba a yi maganan ilimi a cikin labarin shi ba? Sai a ce maka a'a, ai shi daman tuni Annabi Yusuf malami ne. Shi ya sanya da ya zo maganan cewa ij'alni ala khaza'il ardi, sai cewa yayi inni hafizun amin ko Inni hafizun alim ko, ka sanya ni a in zama wannan, saboda daman shi malami ne kuma zai iya kiyayewa, yana da ilimin abu.
Alim.
So ba inda za a yi shugabanci babu maganar ilimi. So da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo Annabi Adamu alaihi salatu wassalam gaban mala'iku, ba da komai ya nuna musu matsayin Annabi Adamu sai da maganar ilimi. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, ya sanar da Annabi Adamu dukkanin ilimoma na sunaye. Idan muka bi Alqur'ani, Za mu iske mutane guda bakwai, kowanne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya sanar da su ilimi mubasharatan daga shi, ilimi daga shi kai tsaye Allah Tabaraka wa ta'ala, mutum guda bakwai. To kowane ɗaya daga cikin bakwai ɗin nan a fannonin ilimin da aka sanar da su daban-daban, amma kuma kowanne sai da aka nuna wa duniya wani fifiko da ya samu da wannan ilimin. Na farkon su shine Annabi Adamu ɗin nan, inda Allah ya ce wa allama Adamu al-asma'a. Kaga da wannan ne kuwa ya samu har mala'iku suka yi masa sujjada, ya zama shugaba a cikin mala'iku suka yi masa sujjada, wa allama Adam al-asma'a. Dan me? Allah ya bashi sunaye, ilimin sunaye. Wannan kamar za a iya cewa ilimin yarika ne, misalin shi ilimin yarika ne. So dan ka sani ilimi fanni fanni ne. Annabi Adam ya samu ilimin yarurruka, shine ilmul asma kenan. Sannan akwai Annabi Yusufa ko, shi da kanshi ya faɗa yana cewa rabbi qad ataitani minal mulki wa allamtani min tawilil ahadith. Shi kaga ilimin shi ɓangaren fassarar mafarki. Dan ka san ilimi duka babu na yadda wa fanni fanni ne. Da wannan ilimin da ya samu sai gashi ya shigo Misra yana bawa ɗaurarre abin saidawa, amma ya waye gari ya zama shugaba na ƙasa ga baki ɗaya, sai abin da ya ce ake yi. Da mi kuma in ka bi silar juyawar shi daga bawa ɗaurarre a sijin zuwa ga ministan arzikin gona da tattalin arziki, sannan zuwa ga sarauta, fassarar mafarkin ne, ilimi ne na fassarar mafarki kawai. Ka gani, rabbi qad ataitani min mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith. Sannan akwai Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam, ya ce wa allamnahu sun'ata labusin lakum. Kaga shi kuma a nan za ku ga kaman ilimi ne na technology, kere-kere ne. Shine abin da ilimin Annabi Dawuda ya kunsa, amma sai gashi da haka ya zama khalifan Allah. Ya Dawuda inna ja'alnaka khalifatan fil ardi ko. Sannan Annabi Sulaiman yake cewa ullimna mantiqat tayri. Ullimna, wane ne ya sanar da shi? Allah Tabaraka wa ta'ala. To a wannan shi kuma kamar menene? Ilimi ne kamar na ilimin dabbobi, sanin ilimi ɓangaren dabbobi ga baki ɗaya, kaman zai zama so shi ma dai wannan wata ɗabi'a ce na sanin ɗabi'an dabbobi da halayyarsu in ka kalli ilimin mazmunin shi kenan. A haka Annabi Suleiman ya zama shugaba, yana ɗaya daga cikin mutum huɗu da aka ce sun mulki duniya dukkan ta min mashriqi ha ila magharibiha, min mashriqi shamsi ila magharibiha. Hudu kenan ko. Mutum na biyar shine Annabi Isa alayhi salatu wassalam, wa allamna wa rasulan ila bani Isra'ila, menene, wa allamahu tawrata wal injila.
رسول الله بني إسرائيل
To maganan dai ayar ta kwanta mini cewa Allah tabaraka wa ta'ala yau haka Allah Tabaraka wa ta'ala sanar da shi a Taura da Injila, ya ko bashi annabta da ilimin shari'a.
وإذا علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
So kaga shi ma sai ya samu da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke shi ya maida shi cikin mala'iku, suna bauta tare da mala'iku da sauransu. Sannan akwai Khidir, wanda shi ma fawajada abda min ibadina atina rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Da haka cikin almajiran shi hada annabi mursali ulul azmi kamar Annabi Musa mai magana da Allah, amma ya zo na almajirci a hannun Khidir. Dan me? Saboda wa allamnahu min ladunna ilma. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima, sai ya zama shi kuma shugaba duka, wa kana fadlullahi alayka azima. So zai zama idan ka kalli ilmoma din, ilimi ne kala kala. Yanzu kamar irin ilimin Annabi Isa ilimi ne na shari'a, ilimin Khidir ilimi ne na hakika, ilimi ne na tasawuf, ilimin Annabi Adamu ilimi ne na luga, ilimin Annabi Dawuda ilimi ne na technology. So duk zaka iske ilmoma kala kala. To duk wanda Allah ya ba ilimi, za ga Allah ya daga darajar shi, ya ba shi wani fifiko. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala cewa allama Adam al-asma kullaha. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da Annabi Adamu dukkan sunaye, summa aradahum alal mala'ikati, sannan sai ya bijirar da su ga annabi, ga mala'iku, ga Annabi Adamu, ga mala'iku, ga sauran abubuwa ga baki ɗaya. Sai Allah ya ce faqala anbi'uni bi asma'i haula'i. To duk waɗannan abun da muka bijire, muka zube a gaban ku, muka bujiro muku da su, Ku faɗa mun sunayensu in kuntum sadiqin, in dai da gaske cikin abin da kuka faɗa na cewa ku ne kuka fi cancanta da ku yi halifanci ba Annabi Adamu ba, sannan da faɗan ku cewa lallai Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai halicci wani abin halitta ba wanda zai kai ku daraja a wurin Allah saboda yawan ibadan ku, saboda rigayen ku a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala da sauransu. To in dai duk wannan da'awan naku gaskiya ne, to ku kare da'awan ku da ilimi. In kun san ilimi shikenan. Ke ashe dukkan wani da'awa da mutum zai ɗauka yana da wata daraja, yana da wani fifiko, in dai ba da ilimi ba ne ba, to da'awa ce wadda in ranar da aka zo aka ce ya kare ta ba zai iya karewa ba. To wannan shi ne.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa musu haka, sai suka ce ya Ubangiji, dama abin da muka faɗa ba wai muna jayayya da kai ba ne ya tabaraka wa ta'ala, ba kuma a dan mun yi haka ba ne dan ba umarnin ko na abu, a'a, mu ba abin da muka sani, tsarki ya tabbata a gare ka ya Ubangiji, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ai daman ko da mun san wani abu, ai daman sanin ba daga mu ba ne ba, duk abin da ma muka sani iya abin da ka sanar da mu ne. Saboda dan kai ne innaka antal alimul Hakim, kai ne mai sani ko mai hikima cikin dukkan abin da ka tsara. So a nan darasin da ke a nan kuma shine kar malami dan ya samu ilimi ya fara alfahari ya riƙa ganin yafi wasu. A'a, ya ɗauka Allah ne tabaraka wa ta'ala ya bashi, to kuma wancan da bai samu ba Allah ne bai nufe shi da ya samu ba. To tunda haka nan ne karkai alfahari ga kowa, tunda ba ƙarfinka ba ne ya kwata maka. A'a, ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya baka ilimin, karkai alfahari da shi, kar ka nuna wani dukkan da wani abu na kaskantar da wanda bai yi ba, ba aikin ka ba ne. Kawai in ka kalla kai kayi, wancan bai yi ba, kai sai ku gode wa Allah da Allah ya datar da kai kai din ba dan ƙarfin ka ba. Shi kuma wancan sai kai masa kyakkyawan zato, kai masa kyakkyawan fata shi ma a cikin mustawan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje shi. Ba a buƙatar alfahari da abin da aka sani. Da duba da wannan aya, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, kowa ma ba shi da ilimi sai wanda Allah ya sanar. To tunda Allah ya sanar da kai, ba dan kafi ƙarfin shi ba ne ko dan kana da wata dabara ka ansa a hannun shi, a dan ni'iman shi ne a gurin ka. Ashe baka da wani abu na alfahari da ilimi sai dai godiyar Allah kaɗai da ilimi. So duk wanda kaga yayi ilimi yana alfahari da shi, to ilimi ne irin na shedani wanda za mu iske ya dogara da ilimin shi ya faɗi abin da ya faɗa.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم قل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tambaye su suka yi uzuri, suka ce ai dan abin da suka sanin ma dama abin da Allah ya sanar da su ne. So da haka ba su da wannan ilimin, Allah bai sanar da su ba. A nan ba su zargi kansu da kusuri ba cewa sun gajiya. A nan har wa yau darasi na gaba shine idan an tambayi mutum, malami ne kai, an tambaye ka abin da baka sani ba, kar ka yi kage. Kawai baka san shi ba shikenan, la ilma lana illa ma 'allamtana. Abinda ma kuka ji dama a baki na, misali ina karanta muku wanda Allah ne ya sanar da ni, wannan din da aka tambaye ni yanzu kan ban san shi ba, shikenan. Wannan ya zama ka'idar da malami zai riƙa yin tafiya akan ta. Na farko, kai alfahari da ilimin shi, la ilma lana illa ma 'allamtana. Na biyu kuma, kar ya ba da fatawan abin da bai sani ba. So abin da yake da wahala, in muka kalli yanzu yanda zamani yake tafiya, abin nan guda biyu kullun ƙara juyawa suke yi. Mutane wasu ɗan da Allah ya ba ɗan karatu sai ga suna alfahari da shi, suna goranta ma wanda ba su yi ba. Sannan kuma su ɗin ma da aka tambaye su wani abin da ba sani ba, kuma ba kowa ne yake yadda ya ce bai sani ba, sai ga kaman ya kaskanta in ya ce bai sani. Saboda haka wannan ko ba ka'ida ba ce. Ka'ida shine kar kai alfahari da ilimin ka, Allah ne baka. Sannan an tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce baka san shi ba. To da Allah ya tambaye su suka gode wa Allah akan abin da suka samu na baya na ilimi, abin da suke da shi na ilimi, suka gode wa Allah akan wannan baiwar. Sannan na yanzu da aka tambaye su suka ce ba su sani ba, shikenan sun cika sharuɗa. Sai Allah ya ce to Qala ya Adamu anbihum bi asma'ihim. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya kai Adamu, ka faɗa musu sunayen ababe ɗin nan. Komai komai Annabi Adamu ya ta bayani. Wannan shine abu kaza, sunan shi kaza da luga kaza, hikiman da Allah ya sa shi shine kaza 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 kaza, ya aji. Wannan shine kaza, sunan shi kaza da luga kaza, hikiman da Allah ya sa shi shine kaza kaza kaza, duk gabaki ɗaya waɗannan haka. A falan ma an ba'ahum bi asma'ihim. To da Annabi Adamu ya gama yi musu bayani gabaki ɗaya kaf, komai bai rage ba. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce alama kullakum, shin daman ban faɗa muku ba inni alamu ma tubduna, ban gaya muku cewa ni na san abin da kuke bayyanawa ba, wa ma kuntum taktumun, da abin da kuke boyewa. Me kuke bayyanawa shine cewar da kuka yi a taj'alu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wannan sun bayyana shi, sun faɗa wa Allah ce to ai daman da kuka faɗa na ce muku inni a'lamu ma la ta'lamun, to ai gashi kun gani yanzu. Sannan ba wai ni ba, halittan ma da na halitta yau din shi ma ya san abin da kuma ba ku sani ba, ba wai ni ba ma tukuna, Adamu da na halitta shi ma ya san abin da ba ku sani ba. Sannan wa ma kuntum taktumun, abin da kuke boyewa cewa Allah Tabaraka wa ta'ala fa ba zai halicci wata halittar da za ta kai mu daraja ba. Duk ko da halitta zai yi nan gaba, to zai halitta ne wadda take ƙasa da mu a daraja, amma dai sama da mu a daraja ko kamar mu a daraja ba za a yi ba. Wannan sun ɓoye shi ne a cikin dama'ir ɗinsu, ba su faɗa ba. Allah ce to da wannan da kuka bayyana da wancan da kuka ɓoye ɗin dukansu na sani, kuma gashi na yi halittar saɓanin yadda kuke tunani ɗin.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce to da aka yi haka, aka ce su yi sujjada, da aka yi haka aka gwada su gaban Annabi Adamu ya samu sharafar da ya samu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce to shikenan, daman na gaya muku akwai abin da na san da ku sani ba, to abin da zai bi baya kamar dan punishment ne, tunda kun yi tunanin cewa ba wani mai girma yanzu da za a yi kaman ku, ku ne masu bauta, ku ne masu kaza. Kai Allahu akbar, Allah da iko yake. Sai ce abin da nake so yanzu umarni na akan ku shine usjudu li Adam, ku yi wa Annabi Adamu sujjada. Anan za mu ɗauki abu kaman guda biyu. Abu na farko dai, in muka ɗauki sujjada a matsayin sujjada sujudu in hina'in kenan, kamar yadda wasu malamai suke fasartawa, ku yi sujjada wato ku gaida shi na durƙuso, ku durƙusa ku gaida shi. Punishment ɗin da ke nan shine a ba Allah ba zai halicci wata halitta da ta kai mu daraja ba, shine wa ma kuntum taktumun ko. To tunda kun faɗi haka ba za ta kai ku daraja bai, to bari ku gani wannan saboda darajar ko ne za ku gaida shi. Dama ya haɗu da alfadil wal mafdul, to shi al mafdul shine ke gaida alfadil. To tunda kuna tunani wa ma kuntum taktumun, abin da kuke boyewa a ranku shine kaza, to bari nuna muku ba haka nan ba ne, ku duka ku gaida da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, cewar da suke yi a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu kullum muna cikin bauta, kullum muna cikin bauta maka ya Ubangiji, amma ka zo ka ce zaka yi wata halitta mai banna. To sai ɗauki kalan gaisuwar da za su mai kala ce ta wata gaisuwar da ba a wa kowa sai Allah, shine sujjada. Sujjada bauta ce, wannan babu kokonto. Shi yasa duk mutumin da ya ma wani Allah sujjada yayi kafirci. Kowane ne wani Allah sujjada, wannan kafirci ne. To sai Allah ya ce ku yi masa wato wannan ba kuna alfahari da bautar ku ba, kuna ganin bautan ku ta isa dan ita ku faɗi abin da za ku faɗa, eh to shi wannan yanzu ku yi masa wani abu kamar ma shine abin bautan. Sai suka yi masa sujjada. Malamai sun yi maganganu akan wannan sujjadar. Shin sujjadan nan sujjada ce wadda ake yi wa Allah da goshi suka yi wa Annabi Adamu? Idan ita ce, to aka ce to wannan an goge hukuncinta daga nan, ya zama na yanzu ta zama haramun a shari'ar Annabi Muhammadu, ba a yi wa wani irin wannan sujjada sai Allah. In ma an ɗauka ita ce Annabi Adamu ya yi wa Allah, mala'iku suka yi wa Annabi Adamu. Wasu kuma suka ce a sujudi in hina'in ne, Ma'ana sujjada a luga ne ba istilahinta ba, wato ku duka ku gaida shi ne. So wannan wasu sun tafi a haka saboda sun tafi akan cewa yanda sujjada take haramun ga wani Allah a shari'ar Annabi Muhammad, dama azal haka take. Wannan haka wasu suka tafi. Wasu malamai suka ce a'a, ma'anan ku yi sujjada wa Annabi Adamu shine ku sanya shi a gaba sai ku yi sujjada, kamar yanda ma'ana ya zame muku alƙibla kaɗai, kowa ya kalle shi sai ya faɗi ya yi sujjada ya gaida ni, kamar yanda muke yin sujjada wa Ka'aba. Kuma duk inda muke a duniya muna kallon Ka'aba muna sujjada, amma a haƙiƙa ba Ka'aba muke sujjada ba, Allah muke sujjada. Illa iyaka Ka'aba kawai ta zame mana ƙibla ne, mu kalle ta mu yi sujjada, in mun kalle ta sai mu yi sujjada ga mai ita. Wannan shi zai kore shirka. Amma in ba haka ba, ai ya musulunci zai hana a yi wa kowa sujjada ma riƙa zuwa ana yi wa gini sujjada? Har ma in kana nesa da ginin sai ka seto inda yake ka kirda da kai sujjada. So sai wasu suka malamai suka ce a kawai shi ma Annabi Adamu irin wannan sujjada ce da ake yi wa Ka'aba, wato a kalli Annabi Adamu sai a yi sujjada wa ubangijin Annabi Adamu. Shi Annabi Adamu a matsayin kibla kawai, kamar yadda muke kallon Ka'aba sai mu yi sujjada ga ubangijin Ka'aba. So wannan dai maganganu ne. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ku gaida Annabi Adamu. Ala ayi halin dai an nuna musu cewa saboda fifikon da ya samu na ilimi, sannan kuma saboda darajar da ya samu, da su kuma punishment akan abin da suka faɗa na cewa su fa yanzu sun tabbatar babu wani halitta wanda Allah zai yi wanda ya kai ya su, sai Allah ya ce to ba haka nan ba ne ba. To da haka ake karya nafsu duk lokacin. Wannan duka dai Allah yana nuna mana ne yanda ake mu'amala da duk lokacin da kaga nafsu ta ɗauke ka zuwa ga wani ganin kanka ko ganin ibadarka ko ganin girmanka, to kai maza ka karya ta ta hanyar dukkan wani silan da zai kawo maka kareyar wannan nafsu ɗin, ka mai da kominka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, lokacin da muka faɗa wa mala'iku muka ce ku yi wa Annabi Adamu sujada, fa sajadu, da aka faɗi haka ga baki ɗaya kowa sai sujada illa Iblisa, sai Iblis wato shaidani kenan, aba sai yaki, wastakbara sai ya girman kai. Anan abin da ya cutar da shaidani cikin abin da ya aikata shine idan an samu nassi a ka'ida ba a kiyasi. In an samu nassi ba a kiyasi. Nassi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala kuwa Annabi Adamu sujada, bas ta wuce, ayi kawai shikenan an gama. Amma shaidan sai ce a'a, sai ta kiyasta abubuwa, ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. A'a haba Ubangiji, ai a ka'ida yanda abu yake, idan aka haɗu da babba da wanda ba babba ba, na ƙasa shi yake yi wa na saman shi gaisuwar girmamawa. To ni Adamun nan idan aka kalli unsuriya, ni ka halicce ni da wuta ne, shi ka halicce shi da taɓo. Wuta ta fi taɓo saboda kaza da kaza da kaza. Tunda haka ne ta ƙa'ida kaza, ta ƙa'ida kaza, ta ƙa'ida kaza, in muka zo na fi shi. To tunda na fi shi a ƙa'ida ku wanda ya fi wani, to wanda ya fin shi ake gaidawa, ba wanda ya fi ke dawo ya gaida na ƙasan shi ba. So da haka ni ne ya kamata ya gaida, ba ni ya kamata in gaida shi ba. Sai yayi kiyasi da abubuwan da in kai kiyasi da su, eh haka nan ne. To amma kuma duk da haka nan ne, tun in nassi ya zo a kiyasinka. Wannan shine abin da ya batar da shaidani. So a nan har yanzu abin da nake so shi ma malamai su mai da hankali akai shine kar ka zama mai yin kiyasi bayan samun nassi. Ya zama ƙoƙarinka da kiyasinka dukkan shi kafin nassi ne ko lokacin da aka rasa nassi. Amma in an samu nassi, nassi kaza ne, shikenan, baka da sauran wani kiyasi. In ko ba haka ba, abin da ya samu shaidani zai same ka. Shi da ya kiyasi bayan samun nassi, abin da ya faru da shi sai ya faru. So da haka akwai haɗari da yawa. Ya zama wajibi ga dukkan malami da dukkan al'ummar musulmi ma mu haɗu akan inda nassi ya zo nan muke, kar mu riƙa sanyo ra'ayoyinmu muna ta yin tawilat, muna ta yin ƙiyasce-ƙiyasce, kuma ga nassi sarihi, wai so muke dole sai mun yi ƙiyasi mun safkan ma nassi. So da haka wannan shine kure, ya kamata a riƙa kiyaye wannan shi ma. Akwai darussa da yawa a cikin wannan kisar ta Annabi Adamu, kamar da na faɗa lokacin mu ya riga ya taho, babu buƙatuwa zuwa ga a yi abun a takure karatun wuri ɗaya. A illa Iblisa ba, sai Iblisa ne ya kiya, wastakbara, yayi girman kai, wa kana minal kafirin. Iblisa ya kasance daga cikin kafirai, shi ya sanya yawa Allah girman kai, ya ƙi bin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi.
Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala sa mala'iku ɗin nan su yi Annabi Adamu sujjada, da suka yi sujjadan nan suka ɗago, sai suka kalli Iblis tsaye kyam, shi kuma yaƙin sujjada. Dan me bai yi sujjada ba? Wai shi ai ya auna, ya kiyasta, ya ga ba dalilin da zai yi Annabi Adamu sujjada saboda ya fi shi ta kowane ɓangare. So da dan me ya fi shi ta kowane ɓangare? Sai suka ce Allahu akbar, ashe har akwai wata halitta da Allah yake da ita wadda wannan halittar za Allah zai ce a yi kaza, ita ko ta ce ba za ta yi ba, kamar shaidani. To tunda ku haka nan ne, mu ma da muka yi, ashe Allah ne ya mana muwafaka muka yi. To wannan sujjada sai suka ƙara sujjada ta biyu. Ta biyu don godiyar Allah da Allah bai sanya su suka zama kamar shaidan ba, ya musu baiwa da ya umarni suka ɗauka suka yi. To shine dalilin da ya sanya aka ga sujjada biyu. Amma in ba haka ba, ruku'u ɗaya sujjada ɗaya ne, saboda wanda ake bautawan ma ɗaya ne. So amma sai ya zama biyu, ta biyun a matsayin godiya ce. Duk lokacin da kai raka'a, kai sujjada farko, ka ba da wajibinka. Sujjada ta biyu kana wa Allah godiyar samuwarka cikin masu sujjada a yayin da wasu suna can sun ƙi wa Allah sujjada. To da Allah ya maka baiwa ka zama cikin masu sujjada, ka amsa kiran shi na ayi sujjada ɗin nan, to kuma sai ka ƙara ta biyu don godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine asali a cikin sujjada da ta zama guda biyu. Ta biyun shine ya zama ta zama dan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun gode wa Allah da Allah ya sanya mu cikin masu masa sujjada. Abu na gaba shi ma darasin da ke cikin wannan shine, a duk in ka ga Allah ya maka muwafaka da wani aiki na alkhairi, ka gode wa Allah. Ka gode wa Allah. Dan adam bai isa ba ya mai da kanshi yanda yake. Allah shi ya halicce ka tun daga babunka, ya tsara maka yanda zaka zama tun azal azal azal. To menene naka na alfahari? Na yi ibada kaza wane ya kasa, na yi bautawa Allah abu kaza wane ya ba naka ba ne. Da Allah ya so, wancan wanan da kake gani mugun kafiri ko wancan wanan mugun minkiri, da Allah ya so sai ya maida ka kai ne shi fa, shi kuma sai ya maida shi shine kai. Yau in Allah ya ce zai maida Fir'auna annabi, duk duniya wa isa ya hana? Babu. Sai Allah ya aje Fir'auna a kafiri ya bar shi a haka. In Allah ya so zai maida Jibril shine shaidani, duk duniya wa zai hana? Babu. Sai Allah ya bar Jibrilu a Jibrilu, ya ɗauki shaidani kuma ya maida shi shaidani, ya bar shi a shaidanin shi. So wannan mala'iku da suka fahimci haka sai suka san lallai ba wanda yake iya kubucewa daga tsarin Allah. Allah ta idan kafin yanzun nan, baya da kafin a ce su yi wa Annabi Adamu sujada, Iblis shine shugaban mala'iku kakkaf. Martabar da Jibril yake akai, Iblis ne a wancan lokacin shine shugaban su. Komai sun tabbatar ba su da haufi a ciki, ba su da jayayya. Amma sai suka ga wannan mai darajar Allah ya jarrabce shi, saboda dama haka Allah ya kaddara ya zama. To tunda su Allah bai sanya sun zama haka, sun gode Allah. Saboda darasin da ke cikin nan, kar kowane mutum ya zama yana alfahari da ibada shi, yana ganin kaman shi ne yayi, shi ne ya zama abin da ya zama. A'a, mu dai gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, mun gode wa Allah da Allah ya sanya mu cikin masu sujjada, kuma Allah ya dawwamar da mu a cikin mu'minai albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni'imar da Allah ya mana ta imani da musulunci, Allah mun gode. Allah ba ƙarfin mu ba ne, muna ƙara roƙon Allah ya ƙarfafe mu da ƙarfin imani da ƙaruwar shi da dawwamar shi, sannan ya ƙarfafe mu da bauta masa cikin abin da ya umarce mu, ya ƙarfafe mu da gujewa dukkan abin da ya haramta mana albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan abin da ya kaddara mana na aikatawa a daidai Allah ya amsa, abin da kuma muka je muka aikata na kuskure saboda ajizanci na ɗan adam, Allah ya mana gafara albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ina ga za mu tsaya a nan, sannan kuma insha Allah zai zama ranar Talata, kamar jibi kenan ko zai zama jibi insha Allah, shine zai zama karatunmu na ƙarshe a wannan Ramadana din. Za mu zama an yi khatama a wannan ranar da addu'o'i. Muna roƙon al'umma musamman a wannan goman ƙarshe a dage da addu'o'i. Al'ummar duniya tana buƙatar addu'a umuman, sannan al'ummar musulmi tana buƙatar addu'a khususan akan kanta. Musulmi a duk inda ƙasashe da kaji ana yaƙe-yaƙe da yawa, zaka iske ƙasashen musulmi ne. Duk inda kaji rabuwar kai ya yawa, zaka iske ƙasashen musulmi ne. Hatta ƙasashen da ba a yaƙi tsakanin musulmi da musulmi, yaƙi na makami, to ana fa yaƙi na harshe, ana yaƙi na gaban juna, ana yaƙi na wato raba kan al'umma. So babu wata ƙasa ta musulmi wadda take zaune ba a yaƙe-yaƙe. Kuma ba haka annabin musulunci ya ɗora mu akai ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau da sahabban manzo Allah za su dawo, sai sun ce ina yan uwanmu suke, za su rasa ne. Za su yi ta ganin masallatai, amma sai sun shiga masallacin sai su ga ba irin mutanen masallaci ba ne a masallacin, ba irin mutanen masallaci ba ne a masallacin. Dan Allah dan Annabi, al'ummar musulmi, mu dage mu haɗa kawunan mu, mu zauna lafiya da juna. Yaƙi da makami ba namu ba ne. Mu haɗu da musulmi da musulmi mu kashe kawunan mu. Izaltaqal muslimani bi sayfayhima alqatul maqtul fi nar ko bai kamata ba. Sannan yaƙi da harshe da ɓata wa juna da kafirta juna da mushrikantar da juna da bid'antar da juna, shi ma wannan ba aikin ba ne. Ya kamata dan Allah dan Annabi mu shiga taitayin mu, mu koma kamar yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya bar sahabban shi, ya kuma yi umarnin mu kasance haka. Kullum muna ta ikirari alfirqatun najiya, alfirqatun najiya, alfirqatun najiya. Shin inda za mu ɗauko ayyukan mu mu ɗora, za mu yarda cewa alfirqatun najiyan ne mu? To koko kawai mun ɗauka cewa da baki ne kawai ake yin abubuwa, kawai in muka ce alfirkacin najiya shikenan mun zama? Saboda dan Allah dan Annabi, mu mai da hankalinmu akan abin da yake damun mu, mu haɗa kawunan mu, sannan kuma mu yi ta'addu'o'i. Ƙasashen kafiran duniya sun haɗe kai suna nema su cutar da al'umma. So ya kamata mu ma mu haɗa kai mu yi muwajahar maƙiyanmu a waje, ba mu zo mu kashe kanmu da kanmu a cikin gida ba. Sannan wannan annobar da ake ciki, wadda da ta zo, tana da illa sosai a tattalin arziki, tana da illa a cikin lamarin addini, tana da illa a cikin kowane irin lamari. Babu alkhairi ko dai a cikin wannan annobar. In ma da wani alkhairi a cikinta, shine lokacin da musulmi za su karaya su koma wa Allah. To abin tashin hankalin a daidai wannan lokacin ma guraren ibadun da za mu riƙa raba ana addu'o'i su ma duk an rufe. So zan iya cewa babu wani alkhairi a cikin wannan cuta, wannan annoba. So amma abin da muke roƙo ka cewa Ubangijinmu yana masallaci ne kawai. Tunda an rufe masallatai ba za mu yi addu'o'i ba, ba za mu dage da ibadoji ba? Ba haka ba ne. Ubangijinmu yana ko ina. Annabi mu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ko ina ma kasan Allah masallaci ne a gurin musulmi, waje ilalliyal ardu kulluha masjidan wa tahura. So da haka mu dage a duk inda muke muna tare da Ubangijinmu, kuma in muka roƙe shi zai ji. Mu yi ta addu'a Allah ya yi mana wannan musiba. Kar mu damu da cewa sai an buɗe masallaci ne sannan za mu shiga mu yi addu'a. Ko ba a buɗe, mu zauna inda muke mu yi addu'a. Muna roƙo a wannan karan da muke ciki na al'ashr al-awakhir ɗin nan, wanda alkhairai suna yin yawa sosai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kula da wannan, mu ci gaba da yin addu'o'i. Allah ya taimaki al'ummar musulmi, Allah ya yi wannan musiba, Allah ya yalwata arzikin mu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya hada kawunan mu bijahi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.